Yauwa, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So yanzu insha Allahu za mu zo za mu yi trading, za mu yi placing order tare da ku gaba ɗaya. Sai mu ga abin da zai bamu, mu ɗan taking profit. A wannan pair ɗin da kuke gani a GBP USDT ne. So yanzu da yardar Allah za mu ɗan yi placing trade, mu gani za mu samu abin da zai mu samu, kuma za mu samu ainihin trade ɗin da muke buƙata. Ku yi sauraro lafiya. Idan kuka kula cewa a kasuwa, misali yau Monday, November 2028, shine na buɗe wannan trade ɗin. To gashi nan zan koma farkon chart ɗina, zan yi short analysis. Abin da ya ja hankali na shine na fuskanci kasuwa tana moving up ne, tana high low high high low, misali moving tana kaza, kasuwa tana sama. Gani kana wannan. So abin da kawai ya bani, zan yi referencing da wannan. Abin da ya bani zan yi referencing da shi wannan. So abin da kawai nake buƙata shine to wannan shine abin da nake so. So kawai yanzu abin da zan yi, misali duba nan. Shi nan wanda ya gane ya riga ya gane, sun san me nake buƙata. Shi nan. Shi nan sun san me nake so. So shine abin zan koma nan. Yauwa, to wannan shine. Yauwa, so kawai abin da zan zo na yi yanzu, zan zo na zana trend line ɗina. Zana shi tun daga nan. To, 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 to. To, to, to. Wayanda suka ɗebi signal a cikin group na ɗazu da na nuna musu za su gani signal ɗin da na riga na bayar. So yanzu abin da nake buƙata a first TP ɗina zan zo na ɗauke shi kawai zan yi placing sell. So amma zan canja a time frame ɗina ya koma zuwa 30 minute time frame. Sai na komar da shi, misali scalping zan yi, sai na dawo sai na zana abuna. Shi nan sai na zo sai na zana trend line ɗina. Shi nan zana shi. Na zana trend line ɗina. Gashi nan. To abin da ya ja hankali na din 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 din. Gashi nan a nan ina da ranging. Sorry. Zan koma baya. Nan ina da ranging market gaba ɗayanta. So ina da ranging. So amma akwai abin da ya ja hankali na a nan, sai na koma 5 minutes. Na koma 5 minutes. Gashi nan, nan ina da gap. Ina da trend line. Ina da trend line. Still ina da gap a nan. In kuka kula za ku ga a nan ina da trend line. Gashi nan sai na dawo, misali na komo nan. Dawo nan na ja trend line ɗina. Danna shi. Sai na zo na saka wannan. Na sa wannan. Saka shi. So boom, ina da abin da nake buƙata a nan, na samu abin da nake buƙata. So kawai abin da zan yi yanzu, zan iya placing sell a nan. Zan iya placing sell a nan. Sannan stop loss ɗina zai iya kasancewa nan saboda kar a zo a dake ni, ko kuma zai iya kasancewa nan. So amma tun da lower time frame ne, ba komai, zan yi placing stop loss ɗina, amma bad stop loss ne, zan saka shi a nan. Wannan shine stop loss zone ɗina. So don haka gaba ɗaya daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, kamar nan zuwa nan, bad risk reward kenan. In na ga dama zan zo sai na placing sell ɗina a nan. Stop loss ɗina ya komo zuwa nan. Sai mu duba mu gani how many pips ne. How many pips?
Gashi nan. So in dai na zo na yi amfani da wannan, ina da Quasimodo nan da suke kira Quasimodo. So shine wannan. Gani? Shine wannan. So definitely za a yi selling a kasuwar nan. Kasuwa za ta yi selling kuma za ta yi breaking down. So in anjima zan nuna mana result ɗin wannan shi ainihin trade ɗin nan. So yanzu safely zan sa stop loss ɗina a saman nan gurin ne. So amma kasuwa za ta yi abin da za ta yi. Misali ni na gano abin da na gano. So yanzu kawai zan zo ne placing sales. Sell. One sell. So gashi nan yanda kuke gani, na yi placing sales order ɗina, na yi placing sell order, ina jira mu tafi sama, mu tafi ƙasa. Gashi nan na yi placing sell order. So ina jira kasuwa ta tafi ƙasa. Wannan shine. So bari in ƙara jan wannan ɗina. Ko da ta zo nan gurin ba zan damu ba, saboda har yanzu still akwai buyers ɗin a nan gurin. So wannan shine. So amma dai yanzu kasuwar ta riga ta tafi ƙasa. So zan jira ta, ta jira ta gama abin da za a yi. Anjima sai na nuna muku ci gaba da result. To, barkanmu da dawowa zuwa wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani yanzu, in kuka duba lokaci za ku ga ƙarfe misali 5, gashi nan ƙarfe 5:06. Idan kuka duba lokacin da muka yi placing wannan trade ɗin, za ku ga cewa shi mun yi placing ɗinsa ne da safe. So yanzu 5:06 za mu duba mu ga wane riba ya bamu, sannan me muka samu, kuma ya analysis ɗinmu ya tafi. Idan kuka kula, ko yanzu idan ina scalping, misali na koma 5 minute, na koma 5 minutes, za ku ga na riga na samu abin da nake buƙata. So abin da kawai wannan harka na forex yake buƙata shine yana buƙatar ilimin da consistency, sannan da ya za ka yi analysis a ciki, da ya za ku yi komai. Kuna dai gani gaba ɗaya ɗazu na yi trading, na yi analysis ɗina, na yi komai, kuma kusan tare da kuma muka yi analysis. Gashi nan za ku gani na yi amfani da trend line ne. Na gaya mana dama da trend line kawai in ka ga dama za ka iya making kuɗi a wannan kasuwar. So yanzu idan na ga dama, idan bana so na zama greedy, tun daga nan kawai zan ɗebi ainihin profit ɗina, abin da na samu a nan, alhamdulillahi, na je na yi ainihin wannan. Kuma in kuka kula za ku ga sell ne, na yi selling ne. A dai wasu sun bi nan suna so su yi buying, kasuwa ta tafi haka, to ba za ta taɓa yi ba saboda babu wani indication na wannan abun. So ko da ma ta yi, za ta yi faking kamar nan gurin ta koma ta ci gaba da selling. So abin da ya riga ya faru. Wannan abin yana faruwa kuma ilimi ne a shi wannan kasuwar. So idan na ga dama zan iya komawa 5 minutes sai na ƙirga na gani. Idan kuka kula za ku gani duk abubuwan da na nuna mana a wannan channel ɗin da kuma komai, babu wanda bai faru a nan ba. Za ku gani misali gashi nan na nuna mana yanda ake amfani da reversal pattern da komai da wasu abubuwa. So ko iya nan wajen arrow da na saka ɗin ne, in kuka gani take profit ɗina, kasuwa ta riga ta daki TP ɗina. Kuma ku duba ainihin lokacin da na yi analysis ɗin ku gani, za ku ga na sa nan gurin shine wajen take profit ɗina, ta riga ta daka. Wani zai ce wannan abun wai magic ne ko kuma wannan ne. A no, ba magic ba ne. Kawai dai ilimin abun ne da kuma ya ka ɗauki yanda chart ɗin yake tafiya da kuma ya ka fuskanci kasuwar. An gane ai. So wannan shine abin da yake faruwa kuma shine abin da ake kira forex. Kawai abin da kake buƙata akwai iliminsa, akwai komai. To yanzu idan na ga dama ni abin da zan yi shine zan zo na closing a position ɗina a nan saboda kasuwa za ta ɗan iya wani abu, to dai ƙasan take tafiya. Ni ta riga ta daki a take profit ɗina, gashi nan ta daka. So zan cire abin da kawai zan cire na tafi. Shine abin da nake gaya mana. Idan muka koma misali a 15 minute ɗin, kun gani, kun gani ai tun daga nan na fara. In kuma koma baya kuma kuka koma 30 minutes, 30 minutes time frame, kun ga daga inda na ɗauke shi. Na ɗauki ainihin analysis ɗina daga nan, nan, nan.
Trade ga waɗanda suke cewa tsoron taking trade ɗin suke yi. Na ba su, na nuna musu signing a nan, na nuna musu tun price yana nan gurin, tun price ɗin yana nan gurin. Misali, na nuna musu cewa to in ya zo nan, misali, mutum ya ga dama ya amfani da knowledge ɗinsa.